أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tsira ya ƙara tabbata ga manzon rahma da iyalan gidansa tsarkaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mai gabatarwa Maryam Mustapha muke ciki a cikin wannan shiri namu mai albarka na Furannin Aljanna, wanda muke tattaunawa a koda yaushe babbar baƙuwanmu Malama Asiya Nura. Malamanmu, barka da zuwa.
Barka ka dai malam, masu kallo assalamu alaikum.
Masu kallon mu, idan muna ko in ce kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu, dama muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi tarbiyya, inda malamanmu take mana bayani akan haƙƙoƙin iyaye akan yaransu, wanda malama ta gaya mana muhimmin abu shine daman a cikin wannan bahasi ko da yaushe za a rinƙa tattaunawa abinci a ci na halas kuma akan wannan abinci, domin shi wannan abinci shine yake gina mutum. Baya da haka kuma sai mutum ya gyara halayyansa ko kuma ya koya wasu ɗabi'u wanda za su taimaka masa wurin gyara halayyarsa da gina kuma al'umman da take ƙarƙashin kansa. A dai bahasinmu da ya gabata malama ta yi mana bayani akan in an haifa yaro me ya kamata a yi masa da dai sauransu, amma dai ba zan cika ku da in ce da surutu ba, ko in ce tunda malama ce ita dama mai mana wannan bayanin, za mu ba ta nata lokacin ta ci gaban mana daga inda ta tsaya, kuma ko akwai wani ƙarin bayani akan bahasin da muka yi a zamanmu da ya gabata sai ta ɗora mana kuma daga inda muka tsaya. Malamanmu, gare ki lokaci naku.
To malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. To malama, kamar yadda kika yi bayani akan cewa wancan lokaci ɗin mun riga muna har yanzu dai muna cikin waɗannan haƙoƙi ɗin waɗanda waɗannan haƙoƙi ɗin da suke magana akan haƙƙin ƴaƴaye akan iyayensu.
Haƙoƙi na Iyaye akan ƴaƴansu. Ai ba mu zo insha Allah malama za mu yi wannan.
Yawwa. Yawwa to muna cikin, na san dai mun kawo abubuwa da dama waɗanda sun yi magana akan, mun yi magana akan cewa su wannan ƴaƴaye sun akwai wani haƙƙi wanda iyaye suke da shi wanda za su sauke na waɗannan ƴaƴaye ɗin.
Wanda za su
To na san mun samo magana kenan a wannan, shine za mu yi magana kenan, abin da muke magana a nan kenan, haƙƙin ƴaƴaye akan iyayensu. Shine wannan. To na san mun ɗauke dogon lokaci muna ta bayani akan waɗannan haƙoƙi ɗin, wanda muna cikin kawo ɗayan haƙƙi ɗin ne na biyun ƙarshe za a iya cewa muna magana akan shi kan shi shayarwa wanda iyaye suke yi.
Shayar.
To ba mu ida ba sai lokaci ya mana halin shi. To malama, insha Allahu za mu ci gaba a inda muka tsaya.
To insha Allah. Oh, na tuna malama mun yi an yi labarin ragon suna.
To malam,
Sai dai ba a aiko mana da su ba.
yi wannan yauwa, to kin ga wannan da a cikin wannan haƙoƙi ɗin ne waɗanda yake akan iyaye. To malama, abin da muke magana akan shi shine shi kan shi shayarwa. Tasirin nonon uwa akan ɗanɗanta. Wanda za mu gani lallai idan muka duba za mu gani kamar yadda ruwayoyi da suka yi magana da hadisai suna magana ne, sun yi magana akan cewa lallai nonon uwa yana da tasiri akan ɗanɗanta. Wanda to idan muka yi magana akan cewa tun aka ce to nonon uwa yana da tasiri akan 'ya'yanta a nan guraren, to za a iya cewa idan aka samu matsala akan wannan abun, to za mu iya gani duk wata zahama, wani ƙoƙari yawa da iyaye suka sha da uwa ta sha tun lokacin da shi wannan yaro ɗin yake a cikin ciki har zuwa lokacin fitowar shi, to idan ya zo a wajen wannan shayarwa ɗin uwa ta samu wata matsala, bata ci gaba da ba da haɗin kai wajen samun wannan yaro ɗin na gari ba, to shi kenan tun daga wannan lokaci ɗin, to wannan gini ɗin da ta ɗauko, wannan gini ɗin zai riga zai wargaje ne a wannan lokaci ɗin.
Ƙoƙari. Ta ɗau.
To kamar yadda muka yi magana akan cewa akwai wannan wasu daga cikin wannan malamai waɗanda suke su waɗannan malamai ɗin suke magana akan cewa uwa wajibinta ne akan cewa ta kare Wannan haƙƙi ɗin da ya kai da ya hau kanta, yawa da ya rataya a kanta na kan cewa ta yi ƙoƙari ta riƙa kula, ta riƙa kiyayewa a lokacin da za ta ba yaronta wannan abinci ɗin ta ci.
Da ya rataya a kan.
Kafin ta ba yaronta nono ya kama, ya kasance ta kama kan wannan abin da za ta shayar da wannan yaro ɗin, ta fara tsaftace shi, ta wanke shi, sannan ta ci gaba da ba yaro wannan nono ɗin.
Mm. Mm.
Kada ya kasance, saboda abin da ya sa muka ce haka, mai yiwuwa wata najasa ko kuma wani abu ya hau akan wannan abin da za ta shayar da wannan yaro ɗin.
Mm.
To kin gani yana da kyau a ce a lokacin da iyaye za su riƙa, uwa za ta riƙa iya, za ta shayar da wannan yaro ɗin, to ya kasance lallai ta yi ƙoƙari akan cewa ta tsarkake wannan abun.
Za ta shayar.
Sannan kuma abun mai muhimmanci akan wannan shi wannan shayarwa ɗin, tasirin da yake yi, cewa kada uwa mahaifiya ya kasance a lokacin da za ta ba yaronta wannan abinci ɗin. An fi so yana da kyau a ce uwa ta tashi zaune. Kada ya kasance tana a kwance ta riƙa ba yaronta wannan, saboda zai iya yiwuwa wannan yaro ɗin ta wannan hanya ɗin ko wani rashin lafiya ko kuma shi wannan nono ɗin zai iya dawo ma yaro. To kin ga a nan ɓangare ɗin yaro zai samu matsala.
Mm.
To an fi son a wannan lokaci ɗin ya kasance yauwa uwa ta kasance ta zauna kafin ta ba wannan yaro ɗin wannan abinci ɗin wanda za shi wannan nono ɗin da za ta ba yaro ɗin.
Mm. A zaune.
Sannan kuma malama, kamar yanda ruwaya ta zo, inda ruwaya ɗin take magana akan cewa idan ba yaro wannan nono ɗin daga wane lokaci ne zuwa wane lokaci.
Mm. Mm.
To lallai yawa wannan marhala ɗin.
Marhala kenan?
To inda za mu gani akan cewa idan ya kasance wannan shi wannan ba yaro wannan nono ɗin, an san akwai mudda, akwai lokaci da ya kamata a ce an ba yaro nono zuwa wani lokaci ne.
Mm. Mm.
To akwai ruwayoyi da dama waɗanda suka yi magana akan cewa ɗaya daga cikin ruwaya ɗin, ɗaya ruwaya ta farko ta yi magana akan cewa mutum ya ba yaron shi nono a lokacin da tun daga farkon lokacin da aka haifi yaro har zuwa shekara 2.
Mm.
Wannan shine ƙa'idar ba yaro nono.
Mhm.
Kamar yadda ita ma akwai aya Alƙur'ani wadda ita wannan aya ɗin ita kanta ita ma ta yi magana akan cewa a lokacin da aka haifi yaro, to lallai iyaye uwa ta ƙoƙari ta ba yaronta wannan nono ɗin tun daga farkon lokacin da aka haife shi da ya fito duniya har tsawon shekara 2 ake son ta ba wannan yaro ɗin wannan nono ɗin.
Mm.
Sai dai in wata matsala ce aka samu wata matsala.
Mm. Ta yanko.
Yawwa misali a ce a lokacin da uwa ta haifi yaro tana cikin bashi nono sai ta ƙara samun wani ciki ɗin.
Mm.
To kin ga a wannan lokacin in dai har uwa za ta cutu, to kin gani babu yanda za a yi uwa ta ba wannan yaro, yauwa ta ci gaba da ba wannan, yauwa ta ci gaba da shayar da wannan yaro ɗin.
Mm. Ta ci gaba da bashi shayar da shi.
Kin ga dole ne a dakata. To amma in dai har babu matsala, to lallai abin da ya kamata kenan kamar yadda ita wannan aya Alƙur'ani ɗin ta zo da kuma ita ruwaya ɗin ta zo, wanda Imam Sadiq ma alaihi salam yake cewa, ya ce abin da ya fi akan iyaye mata akan shayar da yaro shine ya kasance an ba yaro wannan nono ɗin ya sha a tsawon wata 21.
Mm. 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 Mm.
To abin da ya kamata kenan ga to wannan ruwaya ɗin ita ma abin da take ba da magana kenan. To shine sai Imam ya ce saboda wannan shine haƙƙi na ɗan ɗa.
Mm.
Wannan shayarwa ɗin da uwa za ta yi ma yaro, to haƙƙi ne na wannan yaro ɗin akan cewa a ba yaro, yauwa a ba yaro wannan nono ɗin ya wannan.
Ta shayar da shi.
To kin gani kamar mu yanzu iyaye idan muka la'akari da yanzu sai ki ji uwa ta ce ita ba za ta iya ba yaronta wannan nono ɗin ya sha a tsawon shekara 2 ba. Ko kuma a gani ai yaro, saboda za mu ga wani yaro idan Allah ta'ala ya hore mashi za mu gani dandanan yaron yana girma, yaro ya yi wayo.
Mm. Mm.
Saboda wani yaron ma za mu gani da kanshi yake ɗauko abin zama ya ce ma mamashi ta zo ta zauna ta bashi nono ya sha.
Mm. Mm.
Ko kuma yaro yana cikin wasan shi ya dawo sai ya ce ta zo ta bashi nono ya sha.
Haka ne.
To ita kuma uwa irin wannan sai ta ji ai ya kamata a ce ta cire wannan yaron daga wannan nono ɗin.
Mm.
Alhalin kuma lokacin shi bai cika ba, shekara 2n nan bai yi ba. Sai ta ɗauke shi daga wannan shayarwa ɗin, ta cire shi daga wannan nono ɗin. To malama, kuma in muka yi la'akari za mu ga lallai wasu abubuwa sukan faru a lokacin da aka cire wannan yaro ɗin daga wannan shayarwa ɗin.
Mm.
Saboda wannan lokacin shekarar da aka ɗiba na wannan yaro ɗin akan cewa ya sha wannan nono ɗin, shekarun ba su cika ba an cire shi.
Mm.
To wani yaron tun daga wannan lokacin da aka cire shi ɗin nan aka yaye shi zai fara rashin lafiya. Za a fara samun matsaloli. Ana tafiya asibiti.
Saboda za mu gani yawanci za mu gani wani lokacin akan samu bambanci tsakanin yaron da ya sha nono shekara 2 da yaron da bai kai shekara 2 ba aka cire shi daga nono.
Ma'ana dai malama kenan a cikin wannan shi abin da ake sha ba ma yaro nonon shi, akwai wasu sinadarai kenan da suke ƙara ma yaro lafiya da
Sosai, akwai sinadarai da yawa a cikin nono. Me yasa lokacin da kamar baya da muka yi magana muka ce ana wannan kamar likitoci ma sun yi magana akan cewa an fi so lokacin da aka haifi yaro, yaro yayi wata 6 kawai nono ne ake bashi.
Da mahaifiyansa.
Kada a bashi abinci, kada a bashi ruwa, kada a bashi komai. Me yasa likitoci suka yi wannan abin? Saboda su kansu sun gano cewa lallai akwai wasu sinadarai wanda wani ɓangaren cikin nono ɗin shi wannan yaro ɗin abinci ne, wani ɓangare kuma ruwan shan shi ne. To kin ga kenan tunda har akwai abinci akwai ruwan sha, baya da buƙata akan cewa a ƙara ɗaukar wani abinci a bashi. Saboda za mu ga da yawa likitoci sukan yi magana akan cewa irin waɗannan abinciccikan da muke ci wani ya yi ma yaron tauri.
Mm. Mm.
Yaron zai wahala wajen lokacin da ya je bayan gida yana son ya hiddo da wannan. Za a ga yaro yana ta kuka saboda me? Saboda wannan abin da aka bashi ya fi ƙarfin shi, ya fi ƙarfin shi.
Ya fi ƙarfinsa.
To kin ga kenan lallai akwai wasu sinadarai a cikin wannan nono ɗin. Shi yasa za mu gani inda yaron da ya shekara 2 yana shan nono da yaron da bai kai shekara 2 ba akwai za a iya ana samun wannan bambanci ɗin. Kamar yadda su ma waɗannan malamai ɗin, wannan malaman addini suka yi magana akan cewa akan samu wannan bambanci ɗin. Saboda wani lokacin za a gani wannan yaron yana da misali a ce yanayin yanda yake kuzarin shi da abubuwan shi to ya fi na yaron da ya kasance shi ba bai sha wannan nono ɗin ba na shekara 2.
Mm.
To kin ga kenan a nan guraren menene ya kamata mu yi la'akari da shi? Abin da ya kamata a ce a nan guraren mu iyaye mu daure, ba wai maganganun mutane za mu bi ba, a'a, mu zauna mu yi tunani akan cewa idan muka cire wannan yaron namu akan wannan shayarwa ɗin, to zai kasance wannan yaro ɗin ba zai samu cikakken lafiya ba.
Wasu daga cikin yara.
Wasu daga cikin waɗannan yara ɗin.
Mm.
Sai dai kamar yadda na yi magana akan cewa ko matsala ce uwa ta samu, ko uwa ya kasance a lokacin da take wannan shayarwa ta ƙara samun juna biyu, ko kuma ya kasance uwa saboda yanayi ba ta da ruwan nono.
Mm.
Saboda za mu ga lallai akwai iyayen da za mu gani ba su da ruwan nonon yawa, ya ba su da isasshen ruwan nonon da za su ba yaro.
Isasshen.
Ko kuma ya kasance ita uwa ɗin tana da ƙarancin jini, wanda idan ta je likita, likita zai ce to saboda yanayin ita ma idan ta ci gaba da ba wannan yaro ɗin nono, to ruwan nonon ma a taƙaice dai za a iya cewa ba zai zo ba. Saboda a lokacin da ya kasance uwa tana cikin rashin lafiya, to kin gani babu yanda za a yi ruwan nono ya zo.
Mm.
Ko kuma ya kasance a'a, a wannan ba da wannan ruwan nono ɗin da ita wannan uwa ɗin za ta yi, to nonon kamar ya riga ya ɓaci ne, ko kuma wata rashin lafiya dai ta kama ita wannan uwa ɗin. To a wannan babu laifi, ba laifi ba ne ba idan uwa ta ci yawa an kiyaye wannan abu.
Mm. An kiyaye.
Amma lallai duk iyayen da suka kasance suna da lafiya to ya yawa su daure akan cewa su riƙa su ba yaransu wannan cikakken waɗannan shekaru 2 ɗin da aka yi magana.
Su daure. Mm. Mm.
Ya kamata a ce an bai yaro. Saboda mu za mu gani a ɓangaren mu za ki ga ana ta magana ana yaro ya girma amma har yanzu nono yake sha.
Mm. Mm.
Alhalin kuma wannan yaro ɗin bai cika wannan shekaru ɗin ba. Sai ki ji ana cewa a yaye.
Girman ne kawai.
Musamman aka ji yaro ya fara magana, ya fara baba, ya fara faɗin mama, sai a ce yaro ya girma, ya kamata a cire shi.
Mm.
To kin ga wani yaron kuma shekara guda ne yayi. Kin ga shekara guda yayi yana shan nono, aka cire, aka tsige shi daga wannan shan nono ɗin.
Mm.
Wani kuma kin ga shekara 2 kenan ta rage ma shekara guda ta rage ma wannan yaro ɗin.
Ta rage masa. Mm.
Wani kuma ya fi shekara guda. Ya kusa shekara 2 amma sai iyaye bai ƙarasa ba, sai iyaye sai su cire shi daga wannan shan nono ɗin.
Bai ƙarasa ba. Mm.
To kin ga kenan a nan guraren abin da yake muke son mu jawo hankalin 'yan uwanmu mata akan cewa lallai su yi haƙuri su daure. In dai ba wata matsala ba ce ba ta gicciya, to lallai su daure su bar 'ya'yayensu su sha wannan nono ɗin kamar yadda ayar Alƙur'ani ta yi magana, ga kuma hadisai su ma kansu sun yi magana akan cewa abin da ya kamata shine uwa ta bar yaronta ya sha wannan nono ɗin har tsawon shekara 2.
Mm. Mm. Hadisai. Mm.
In dai ba wai an samu wannan matsala ɗin da muke magana a kanta ba. Kamar yadda shi ma dai Imam Sadiq a nan guraren ya yi magana a kan shi. To malama, idan muka je kuma za mu sai mu ci gaba akan cewa shi wannan Ba da nono ɗin da ake magana, kamar yadda muka yi magana, to wani kuzari da wani ƙarhi yake sa yaro a lokacin da yaro ya yawa yana ƙara mashi lafiya sosai.
Yana ƙara masa lafiya.
Tunda kamar yadda muka yi magana, za mu gani cewa wani ana cire shi daga wannan shan nono ɗin sai mu ga ya fara rashin lafiya. Amma yaron da ya kai shekara 2 yana shan wannan nono ɗin, to sai za mu gani sun akwai ƙaranci sosai da za a ce ai yaro ya samu ya yi rashin lafiya.
Ya yi rashin lafiya.
A ga yaro yana ta ramewa. Saboda wani yaron za mu gani ana cire shi daga wannan nono. Da in ana haɗa, tunda ai ba nonon kaɗai ake ba shi ba.
Eh, da abinci ne dama in ya kai wata 6.
Da abinci ne ake haɗa mashi. Idan yaro ya kai wata 6 ana haɗa mashi da abinci, ana samun abincin da ake ba shi. To kin gani wannan nono ɗin yakan kare yaro daga wasu cututtuka ɗin. Kaman wani ciye-ciye da za mu ga yara suna zuwa suna tsince-tsince, uwa bata sani ba, sai yaro ya je ya samu wani abu kawai ya zauna ya ci. Kin ga wannan abun zai iya haifar mashi, zai iya yiwuwa zai haifar mashi da wata rashin lafiya. To amma sakamakon wannan nono ɗin da ya sha, da yake sha, to sai ki gani abin ya zo da sauƙi. Bai samu wata matsala sosai ba a nan ɓangare ɗin. To wannan dai shine a taƙaice a ɓangaren
Shayarwa.
yawa, a ɓangaren shayarwa. Kamar yadda akwai wannan ruwaya wadda ta zo daga Imam Sadiq, Imam Rida alaihi salam, inda yake cewa ba wani abinci wanda ya kai nonon uwa.
Mm. Mm.
Ba wani abinci da za a ba yaro ya ci wanda ya kai nonon uwa. To wasu za mu gani lallai akwai mutane matayen da za mu gani ba su ba 'ya'yansu nono ma kwata-kwata. A lokacin da aka haifi yaro ba su ba shi nono, sai dai a riƙa sayo mashi madara ana ba shi, kuma ba wai ba su da wata matsala.
Mm.
Ba wata matsala ba ce ba suke da shi kawai, a'a, haka nan dai saboda jin daɗi sai su ce ba za su ba yaron su nono ba, ba za su shayar da yaron su ba, sai dai a ɗauki madara a riƙa ba yaro. To kin ga wannan nono ɗin yana da nashi fa'ida ɗin.
Mm.
Kamar yadda akwai ruwaya da muka kawo a baya, wadda wannan wani ɗan labari wanda muka kawo akan cewa lokacin da wannan wanda yake Banu Umayya ɗin nan, lokacin nan da ya kasance an bashi wannan ya kama nono tara, mata tara suka shayar da shi.
Mm. Eh, na wanda suka shayar da shi.
Yauwa. To kin ga wannan tasirin wannan nono ɗin ya kasance haka. Ya kasance mai shan jinin mutane da kuma kashe wannan a'imma alaihi salam.
Mm.
To kin ga a nan guraren wace irin natija za mu ɗauka? A nan guraren za mu ɗauki natija akan cewa to lallai
Mm.
nonon uwa ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba, ba ƙaramin tasiri yake da shi ba akan wannan yaro.
Wannan yaro.
To lallai ya kamata iyaye kada mu zauna mu ce za mu so jikinmu ko kuma wai saboda wai mu yi wani abu ya kasance ba za mu mai da hankalinmu ba akan kula da wannan yaro ɗin na bashi wannan nono ɗin, mu shayar da wannan yaro ɗin.
Shayar.
Lallai abin da ya kamace mu kenan, saboda wannan abun fa Allah ta'ala shine ya halitta mu wannan yaro ɗin, saboda kuma wannan yaron Allah ta'ala ya yi wannan halitta ɗin.
Mm.
To kin ga kenan ya kamata a ce tunda har Allah ta'ala ya faɗi da kanshi, sannan kuma ga ruwayoyi da suka yi magana akan wannan shayarwa ɗin, to kin ga kenan ya kamata lallai a ce mu kiyaye wannan shayarwa ɗin. To wannan kenan malama a cikin ɓangaren haƙƙi wanda ya shafi shayarwa na shi kan shi na wannan shayarwar da uwa za ta yi ma yaron shi. To malama, sai abu na gaba shine kula.
Kula na.
Kula. Wannan haƙƙi ne akan iyaye su kula da yaransu. Kula kuma ya shafi akan abinci ne, akan suturar yaro ne, gaba ɗaya wannan kula ɗin haƙƙi ne wanda ya hau akan iyaye.
Mm.
Kuma haƙƙi ne mai muhimmanci akan iyaye. Kada ya kasance iyaye kawai su babu ruwansu, ba su kula da yaransu. Ba su san wane irin yanayi yaransu yake ciki ba.
Ma'ana dai su rinƙa nazari sosai.
Yauwa, su riƙa nazari sosai akan wannan yaro ɗin.
Mm.
Saboda duk iyayen da suka kasance ba su nazari akan 'ya'yansu, ba su kula da yaransu, to za mu ga ana samun matsala.
Mm.
Sosai za mu ga ana samun matsala.
Mm.
Saboda wani yaron zai iya shiga cikin wani yanayi amma iyaye ba su sani ba, ba su da labari akan wannan.
Mm.
To kin ga wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Idan abinci iyaye za su ba yaro, kawai su aje mashi su ƙara gaba su yi tafiyarsu.
Mm.
Babu ruwansu da yaron nan ya ɗauki abincin nan ya ci da kai ya ɗauka ya ci. Su ba abin da ya dame su, dan da dai sun dafa sun kawo mashi sun aje mashi shi kenan.
Mm.
To yaro yana buƙatar kula, kuma wannan haƙƙi ne akan iyaye. Wannan haƙƙin ba wai ya shafi mace kaɗai ba. Kada 'yan uwa maza su yi tunanin su ma wai cewa to ai wannan abun bai shafe su ba.
Bishop.
To a ɓangaren nan kowane ɓangare, duka ɓangarorin da muka kawo na wannan Na wannan haƙoƙi ɗin sai da taimakon juna.
Sai da taimakon juna.
Gaba ɗaya sai da taimakon juna. To lallai ya kamata waɗannan nukutoci ɗin da muka yi magana a kansu, to lallai ya kamata a ce iyaye su kiyaye. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. To wannan kenan a ɓangaren haƙƙi wanda ya shafi haƙƙi ne wanda ya hau kan iyaye na ɗanɗansu, wanda wannan haƙƙi ɗin ya zame masu kamar wajibi ne a kansu su sauke wannan haƙƙi ɗin da ya hau kansu. Kada rana gobe alƙiyama su zo suna da na sani, ‘ya'yayensu zo suna tuhumar su akan cewa ba su sauke wannan haƙƙi ba, su rasa wanne irin amsa ne za su ba Allah ta'ala a ranar gobe kiyama.
Za su ba su.
To insha Allah wannan kenan malama.
To, Allah ya sa mu dace.
To ilahi.
To, masu kallon mu, kun dai ji bayanin malama akan yanda haƙoƙi yake na yaro da ya kamata a sauke masa. To kafin nan dai bari mu ɗan mai da malama baya kaɗan. A wannan maganar shayarwan da aka yi, don shi ma yana da mahimmanci sosai, da kuma na ƙarshen da aka yi magana akan nazari akan yaro. To shi wannan za a iya ɗan ba mu ko da wani muhimmancin shi wannan shayarwa ɗin. Tunda ana ta maganar shayarwa shayarwa, kada kawai mutane su ɗauka cewa in aka ba wannan yaron kawai wannan nonon babu wani ɗan abu da zai kamata uwa ta yi a wannan lokacin, kamar su alwala ko wasu abubuwa makamantansu wurin ba ma yara, tunda dai ba wajibi ba ne amma wasu mustahabbai wanda zai taimaka wa yaron nan. To malama, za mu ɗan so iyaye mu ɗan ji irin wannan bayani da iyaye kamata su kiyaye.
To malama, a nan guraren bahasin mu kullum kin ga wannan yawa wannan ɓangaren shayarwa ɗin, to ya zame mana dole mu buɗa shi sosai.
Gaba ɗayan shi. Buɗa shi sosai, eh.
Saboda dama a nan guraren kamar yadda muka yi magana, shi can ɓangare ɗin sun yi magana ne akan wannan haƙƙi ɗin.
Mm.
To yanzu za mu shiga cikin tsindirindin cikin shi wannan shiri ɗin yau wanda yake a maganar shayarwa.
Mm. Shayarwa.
Idan muka yi la'akari da ɗan adam wanda Allah ta'ala ya halitta, mutumin da Allah ta'ala ya halitta, za mu ga Allah ta'ala ya halicci mutum, ya halitta ma mutum abubuwa da dama waɗanda suke gaba ɗaya waɗannan abubuwa ɗin suna da mahimmanci.
Mm. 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 Mm.
Misali malama, Allah ta'ala ya halitta mana idanuwa.
Mm.
Idanuwanmu suna da mahimmanci a wajen gani. Hancinmu wajen shaƙa abu, bakinmu wajen magana da cin abinci, haƙoranmu wajen tattaunawa.
Shaƙan iska. Mm.
Duk waɗannan abubuwa ɗin idan muka duba muka gani, duk waɗannan ɓangarori ɗin na jikinmu baiwa ce ta Allah ta'ala.
Baiwa ce.
Kuma abubuwa ne masu mahimmanci. To wani irin abu ne wanda ya yi mahimmanci a jikin ɗan adam?
Mm.
Shi ne ƙwaƙwalwa.
Mm.
Idan ƙwaƙwalwar mutum ta samu matsala, to shi kenan wani ɓangare na jikin shi ya samu matsala.
Mm.
Saboda idan ƙwaƙwalwa ta samu matsala, za mu gani kamar taɓin hankali kenan.
Mm. Mm.
Mutum rayuwa kawai yake yi amma bai san wace irin rayuwa ce yake yi ba.
Rayuwa yake.
Komai sai an mashi, mutum yana mai da kanshi zai koma kamar wani dolo ko sakare ko dai wasu abubuwa irin waɗannan abubuwa ɗin makamantansu.
Makamantansu. Mm.
Za mu ga mutum ga dai shi nan cikin mutane ma ba za a sa shi a lissafi ba saboda bai san komai ba.
Mm.
In aiken shi aka yi ko kuma wani abu aka yi, in magana aka yi da shi baya fahimta.
Mm.
Ko kuma zai kana magana da shi, shi ma kuma ya can yana can yana surkullen shi, shi ma yana wasu maganganun nashi daban.
Mm.
Kai inda ka nufa daban, shi kuma inda ya nufa daban.
Ya nufa daban.
Me ya kawo wannan? Ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala.
Mm.
Me yasa a lokacin da za mu gani mutanen da suke shaye-shaye, kin ga ƙwaƙwalwa suke, ƙwaƙwalwarsu ce take taɓuwa.
Mm.
Za mu ga mutane da hankalinsu, amma daga lokacin da suka fara shaye-shaye, to sai ƙwaƙwalwarsu ta fara samun matsala.
Mm. Mm.
Sai a fara ganin su cikin bola suna tsince-tsince.
Mm. Mm.
Wasu sai a fara ganin su suna dukan mutane.
Mm.
Tun farko ba a gane, saboda sun daɗe suna yin wannan abun amma ba a gane ba.
Mm.
Sai lokacin da abin ya bunƙasa ya kasance ya yi ƙarfi, babu yanda za a shawo kan yauwa kan wannan abun.
A shawo kan abu.
To sannan abin ya bayyana.
Mm.
To kin ga haka za su zauna. Za mu ga wasu su je su dinga tsince-tsince a bola.
Mm.
Kowane irin kaya aka sa musu za su sa hannu su yaga su.
Mm.
Kin ga ƙwaƙwalwarsu ce ta taɓu. Kin ga ƙwaƙwalwa kenan a nan tana da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam.
Matuƙar muhimmanci.
To malama, idan ƙwaƙwalwar mutum ta samu matsala, komai ya ɓaci. A nan guraren me nake so in yi magana a kan shi? Shayarwa tana taimaka ma ƙwaƙwalwar yaro, tana taimaka ma ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ba yaro nono yana taimaka ma yaro wajen ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, ƙwaƙwalwar shi kada ta samu matsala.
Ta buɗe
Saboda a cikin wannan nono ɗin akwai vitamins a ciki, akwai protein a ciki, akwai sugar a ciki.
Komai akwai.
Komai da komai wannan nono ɗin ya tattara shi, ya haɗa.
Na balance diet.
To kin ga kenan nono ba ƙaramin tasiri yake yi ma yaro ba a ƙwaƙwalwa. Ta wannan yanayin ne ƙwaƙwalwar yaro za ta buɗe. Me yasa muka ce lokacin da yaro ya zo duniya, lokacin da ake ba yaro abinci, idan aka haɗa yaro aka riƙa ba shi abinci wanda ya kasance wannan abincin na haram ne, yake tasiri. Me yasa a baya maganan da muka yi akan wannan mutumin nan wanda yake shan jinin a'imma yake yin wannan aiki ɗin? Saboda tasirin da nono ya mashi. Me ya ja mashi wannan ƙwaƙwalwa? Saboda ai ƙwaƙwalwar shi ita ce take raya mashi wa'innan abubuwa ɗin. Duk wannan abun ina faɗi ne saboda mu gane akan cewa lallai ƙwaƙwalwa ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba.
tana da matuƙar
Sannan kuma nonon uwa ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba akan ƙwaƙwalwar yaro. To kin ga kenan Yauwa, Tasirin shi ya fi komai.
Tasirinsa ya fi komai.
To kin ga kenan in badawa za mu yi a shayar da yaro, mu san wane ne zai rainon mana yaronmu. Kamar yaran da ake haihuwa ya kasance uwa iyayensu suna haihuwarsu sun rasu. Lallai ana samun irin waɗannan. Yaro mahaifiyar shi tana haihuwar shi sai ya rasu. Kin ga ana ɗaukar yaro a je a kai ma wani wata wadda za ta taimaka ta shayar da shi.
Ko ta rene shi.
Yauwa, ko ta raine shi. To lallai yana da gayan muhimmanci mu yi taka tsantsan, mu san cewa wa za mu ɗauka, wa za mu ba wannan yaro ɗin. Wace uwa ce za mu ɗauka mu ba wannan yaro ɗin wadda za ta, in shayarwa ce za ta shayar da shi, shayarwa mai kyau. Za ta shayar da shi abinci wanda ya kasance abincin halal ne, ba abincin haram ba.
Abincin da ya zamanto.
Yauwa, abincin da zai kasance wannan abinci ɗin zai kasance yana sanadiyyar wannan abinci ɗin da ya ci zai kasance ƙwaƙwalwar shi Ta kasance buɗaɗɗa, ƙwaƙwalwar shi ta kasance mai ƙarfi ta kowane janibi.
Ta buɗe. To malama, tunda an zo kan gaba, kafin a kawo bayanan gaba, bari mu ɗan baki kiɗin numfasa. Su ma masu kallon mu su buɗe ƙwaƙwalwarsu da kyau.
Insha Allah malam.
To masu kallon mu, kamar dai yadda malama ta faɗa mana, ƙwaƙwalwa yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Don haka mu ma mu buɗe kunnuwanmu da ƙwaƙwalenmu mu fahimci me malama za ta faɗi mana. Za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.